Ba azzalumin bawansa bane.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allah.
Jarumar Kannywood Maryam Booth ta fitar da bayanai a karo na farko tun bayan ɓullar bidiyon tsiraicin da ake yaɗawa tamkar wutar daji. Maryam ta rubuta dogon jawabi da harshen Turanci wanda mu kuma muka ɗauko shi muka fassara muku kamar haka. Ina da masaniya da bidiyon da ake ta yaɗawa a intanet wanda kuma kawo yanzu dubunnan mutane suka kalla. Na so na ci gaba da yin shiru har sai jami'an tsaro sun kammala aikinsu. To amma jawabin da Ibrahim Ahmad Rufa'i da aka fi sani da Deezell ya yi ya sa ba ni da zaɓi sai na dakatar da shirin da na yi. A matsayina na mace jaruma sananniya, ba zan bar wannan lamarin ya tafi haka nan ba. Game da ɗaukar bidiyon, ina so na tabbatar da cewa shi dai wannan mutum mai suna Deezell a lokuta daban-daban ya sha yi min barazana idan ban ba shi kuɗi ba zai saki wannan bidiyo. Matsayina na mace sananniya a duniya, na yi iyakar ƙoƙarina domin hana bidiyon fita, amma sai da bidiyon da ya shekara 3 ya fita. A yanayi irin wannan dole ne na yi taka-tsantsan wurin yin magana, amma da gaske ne Deezell tsohon saurayina shi ne ya yi min bidiyon ba tare da na sani ba lokacin da nake canza kaya. Ina kan tattaunawa da waɗanda ya kamata domin bin kadin haƙƙina a kan waɗanda suka saki wannan bidiyo. Na gode masoyana, 'yan uwana da abokan arziki bisa ƙarfafawarsu gare ni a wannan mawuyacin lokaci. Na gode, taku Maryam Booth.